Sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa, wadda ke yin nazari kan abubuwan da ke faruwa cikin al'umma, kama daga kan tsaro da ilimi da lafiya da tattalin arziki, ta hanyar tattaunawa da waɗanda abin ya shafa da kuma ƙwararru da ke yi mana fashin baki baya ga ɓangaren mahukunta. Shirin Ina Muka Dosa na wannan mako dai zai nazari ne kan yanayin yadda ake samun yawan afkuwar haɗuran ababen hawa da ke laƙume rayukan mutane, lamarin da ake ɗora alhakin hakan kan abubuwa da dama, musamman ma dai sakacin fasinja da haɗamar wasu direbobi da dai sauran wasu dalilai. Sunana Muhammad Aminu Umar Shuwaju da zan ja motar wannan shiri na Ina Muka Dosa mai ɗauke da lodi lodin bayanai, sai kuma zugar abokan tafiya Usman Muhammad Nabrat Landa Awal Sabo, sai kuma Khadija Abubakar ya. Kamar da aka sani, haɗuran ababen hawa musamman motoci wani abu ne da ke ɗaukar kaso mai yawa na dalilan rasa rayukan ɗaruruwan mutane cikin ƙaramin lokaci, yayin da ke zama silar samuwar na ƙasar waɗansu kamar rasa ƙafa, ido har ma da kunne. Allah ne kaɗai ya san yawan mutanen da haɗari ya raba da ƙafa suka koma guragu, wasu kuma suka koma masu hannu ɗaya, da dai sauran tawayar da take riskar mutane sama taka. Ɗaruruwan mata sun koma zaurawa yayin da 'ya'ya da dama suka koma marayu. Dangi kuma suka rasa miliyoyin 'yan uwansu ta sanadin haɗarin ababen hawa musamman mota, wadda idan banda hare-haren 'yan bindiga da ke ƙara kamari cikin ƙasar nan da sai a ce babu wani abu da ke salwantar da rayuwar mutane fiye da haɗarin motar da ake yi dare da rana. Abin tambayar dai a nan shine, me yake haddasa haka? Shin matsalar rashin kyawun hanyoyin sufuri ne ko rashin kyawun mota, ko kuma dai matsalar masu tukawa ne, ko kuma laifin fasinja ne, ko hukumomin kiyaye afkuwar haɗura da ake da su? Wani bincike na baya-bayan nan dai ya fayyace yadda wasu direbobi ke amfani da kayan ƙari wato ƙwaya, sai kuma haɗamar yiwa mota lodin da ya wuce kima, sai kuma gudun wuce sa'a shi ma. Yayin da a wasu sassan ƙasar nan kuma ke fama da matsalar hanyoyin sufuri a hanyoyin da suke mallakin gwamnatin tarayya ne, da ma wasu jihohi da basu damu da kulawa da abin da ya shafi sufurin ba. Bari na haɗa ku da abokin aiki Usman Muhammad Nabir Landan ka muku rahoto na musamman game da wannan lamarin.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa kimanin mutane miliyan 1.19 ne ke mutuwa duk shekara sakamakon haɗarin motoci a duniya. Bayanin hakan ya fito ne a yayin bikin tunawa da waɗanda haɗuran suka shafa a faɗin duniya, wato ranar 16 ga watan Nuwambar kowace shekara. A Najeriya kuwa, tsakanin watan Janairu zuwa Satumbar shekarar 2025, mutane 3,915 ne suka rasa rayukansu, yayin wasu mutane 24,677 suka jikkata a cikin haɗuran mota 7,715 da aka samu a faɗin Najeriya, kamar yadda Hukumar Kiyaye Afkuwar Haɗura ta ƙasa ta fitar a zango na uku na shekarar da ta gabata. Wannan adadi ya nuna yadda haɗuran da mace-macen mutane musamman maza ke ƙaruwa idan an kwatanta da na shekarar 2024. Wannan yanayi ya nuna ƙaruwar haɗuran sama da kashi 10, sai kuma ƙaruwar mace-mace da kashi 11 ta sanadin haɗuran da aka yi a shekarar 2025 idan an kwatanta da na shekarar 2024. Kazalika, a zango na biyu na shekarar 2025, Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa NBS ta rawaito haɗura 2,631, inda aka fi samun mummunan raunuka 1,728 fiye da mace-mace 636. A cikin watan Afrilun shekarar 2025, aƙalla mutane 25 ne suka mutu a wasu haɗura guda biyu mabambanta da suka afku a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Idan za a iya tunawa, a watan Mayu na shekarar bara, wani mummunan haɗari ya yi sanadiyar mutuwar 'yan wasa 22 na jihar Kano a hanyarsu ta komawa gida daga gasar wasanni. Kazalika, a cikin watan Disambar bara, mutane 12 ne suka rasu a wani haɗarin mota da ya afku a garin Beguwa da ke yankin ƙaramar hukumar Ringim, sai kuma wanda ya afku a ƙarshen watan Disambar shekarar 2025 a unguwar Ɗan Masara Dutse, inda mutane 18 suka rasu, 12 daga cikin iyalan gida ɗaya ne. Kazalika, a dai cikin watan na Disamba, wasu 'yan jarida guda bakwai a jihar Gombe suka rasa ransu sakamakon haɗarin mota da suka yi, kamar yadda a cikin wannan watan dai wasu mutane biyar suka rasu a A wani haɗarin mota da ya afku akan hanyar Maigatari zuwa Gumel zuwa Kano. Wasu daga cikin manyan dalilan da ke haɗa haɗura da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta bayar sun haɗa da halayyar wasu direbobi, gudun wuce sa'a da bacci sakamakon gajiya, sai yawan amfani da wayar hannu lokacin tuƙi da kuma lodin da ya wuce kima, sai rashin ingancin motoci kamar taya da lafiyayyen sitiyari da amfani da matattun tayoyi ko takwambo, sai kuma na ƙarshe rashin kyawun hanyoyin sufuri. Usman Muhammad, Freedom Radio.
Bayan haɗarin da ke faruwa akan manyan hanyoyin da ke laƙume rayukan mutane, akwai batun gudun wuce sa'ar da wasu ke ɗauka a matsayin gasa ko burgewa, musamman ma dai lokacin bukukuwa da ake samun ƙazamin lodin da mafi yawa mata ne lokacin kaiwa amarya ko lokacin ɗaurin aure. Da irin wannan lokaci hatta masu babura kan yi lodin da ya kamata a ce ƙaramar mota ce ta yi. Shi kowace rawa fasinjoji ke takawa wajen afkuwar irin wannan haɗari ko kuma daƙile shi?
Sunana Ayuba Garba. Ni gaskiya idan na ga direba ko kuma na ga fasinjojin ciki suna angiza direba akan ai tuƙi na rahin tunani, bana gamsuwa da irin wannan. Don haka bana hawa mota wadda na ga za a yi tuƙi irin wannan na rahin tunani. Sannan kuma ya kamata a ce mahukunta idan sun ga wanda za su tafi kamar irin ɗaurin aure, wata buƙata haka, ya kamata a riƙa ɗaukar mataki a irin zarin lodin da ake yi, saboda wani sa'in ana lodi na rahin tunani, sannan kuma a samu marasa tunani su riga tura direba yana yin gudun da yake wuce ka'ida. Dan na fahimci da irin wannan ma gaskiya zan iya cewa a tsaya in sauka.
Wakilin mai unguwar garin Gongo. Ya ni matakin da zan ɗauka, zan kula da taya, zan kuma zan kula da yanayin direban yadda yake. In dan yi tafiyar nisa na ga direban nan to ga yadda yake yin, ce a'a, ba zan hau ba. Sai in ga yan kamasho in ce gaskiya yan kamasho ya kamata ku kula da direban da za ku bai fasinja, saboda su direbobin yanzu su dama so suke wani irin hatsarin ma kamar ya faru, saboda domin abin da ya sa so suke su je su dawo dandanan. Lalle ku ai a dawo, aikin gaggawa ku aikin shedan ne. Saboda haka ya kamata aka yan union suka faɗakarwa da direbobi, suka faɗakar musu in sun ga ba zai iya tafiya da fasinja a nutso ba, to su sauke su hana fasinja.
Sunana Harisa Hashim, wannan aka fi sani da Maluda, daga nan yan katako tashar Yaki. A maganar gaskiya, a yanayin yana direbobi suke yi wajen tuƙi, ya kamata gaskiya su dinga ƙoƙarin kiyayewa. So in ka ɗauki kamar irin haɗarin nan da
Wasu suna kallon kamar laifinku ne fasinjoji da kuke zuba ido direbobin su riƙa yin kantafi da ku.
Kamar yadda ka faɗa haka ne gaskiya. So gaskiya ni kaga yanzu ina cikin mota, ba da za a ce wai direban muna tafiya da shi a ce wai muna bin na gaban mu bamba ci bamba kuma ana gudu haka nan, ai ba zan yadda ba. So bana taɓa mantawa mun taɓa yin wata tafiya irin wannan, mutane suna cikin mota suka ƙi magana, mu wajen 20 a cikin homa. Na ce musu gaskiya ni ban yarda da wannan abin da ake ba. Aka ce me ya faru? Na ce ko a tsaya in sauka ko kuma dai a daina irin wannan gudun gaskiya, dan ni ba zan iya ana shiga overtaking da yawa ga kuma kai tabin mutum very close to him, kaga dole ne a dinga samun damuwa. So maganar gaskiya ni shawarar zan ba wa direbobi shine maganar gaskiya wannan bamba to bamba din da suke da saurin gudun nan da gudun nan, maganar gaskiya ya kamata a ƙoƙarin kiyayewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Muhammad Musbahu. Da to gaskiya abubuwan da suke faruwa abin takaici ne, abun bakin ciki. Sakamakon yawanci direbobi yanzu abin da suka sa a kansu kawai shine ya za a yi su samu kuɗi, ba wai su kiyaye lafiya da dukiyoyin al'umma ba. Sannan kuma su kuma fasinjojin mu ma muna da laifi, kawai burinmu ya za a yi mu je da wuri mu dawo da wuri, ba ma tunanin abin da zai iya faruwa da mu. So gaskiya wannan abubuwan su ne babban abubuwan da suke jawo haɗarurruka a yanzu. Ba dan akwai lokacin da zan hau mota na ga direba wai zai yi irin aljihun direban nan da fasinja, na ce gaskiya ko ya haƙura da wannan aljihun ko kuma ni ya sauke ni. Sannan kuma duk direban da na hau motarsa na ga yana shiga overtaking ko yana overspeeding da ni, gaskiya zan ce mar ko ya tsaya ya sauke ni ko kuma ya tsaya ya yi abin da ya kamata, domin rai da lafiya ya fi komai.
Ko da su ma direbobin da ake zargi da wannan abu, abokin aiki Awal Sabo ya tattaro mana ra'ayoyinsu game da wannan zargi da kuma abin da yake faruwa na zahiri.
Sunana Abubakar Garba Hadeja, direba. Direbobin kasan kala-kala ne, ko ba gaskiya ba?
Wasu suna ga kamar wai fasinja ne ke ziga ku ko don murnar biki ko kuma suna sauri da dai wasu dalilai makamantan haka.
Ai ya danganta, direbobin akwai wanda za a ziga su za su iya yin wannan. Ai akwai yara yanzu a cikin misali wanda suna kawai ganin zami da motar suna yi, amma kamar mu dai babu wanda iya sa wani fasinja ya sa ka kai wani gudun ba. Ai kai kan mu kanmu mu yanzu gudun ma an kai ƙarin shan mai ne a gunka, sannan kuma za ka azabtar da motarka, sannan kuma abin zai fito ma in minute za ka iya wannan ɗin sannan gudu kake yi. In kuma kana tafiya a nutse, to insha Allah rabbu wannan abin za ka zo ciki, ko da abin ya haɗe za ga ƙarfin motar ya ƙare, saboda ba kana tafiya a cikin nutsuwarka, ba ganganci ba gudu. To akwai wanda dama ba ka zuga su ba ma, yara ne suna gudun da kansu ma, wani lokacin ma ba sun da sun musu magana.
Sunana Adamu Yau, chairman NURTW Dutse Motor Park. Abinda nake so in ja hankalin mutane, fasinja ya kamata a ce sun san kansu, amma duk da sanin kansu da fasinja suke da shi, direba ya fi kowa hankali a mota. In dai an ce wannan direba ne ya cika direba, to shi ya kamata a ce ya san me yake yi, overload kar ya ɗauka. Amma mu kamar irin wannan direbobi da kaji suna wannan kwatsa kwatsa ɗina ana gabza asidan, da man ba direbobin tasha ba ne. Da za a ce a gwab an samu mutum 10 mu in ba larura ba ma ba wani wanda zaka gani a cikin boot ko wani mutum ƙwaya hidan nan ne dai ita ce over mu. Duk da haka din ma dama over ce shidan ma, amma yanayin da ƙasa take ciki shine yasa ake ɗauka shida. To da a ce mutum ɗaya a gaba, uku a baya, wannan shine zahirin lodin gwab. Waccan kuma doguwa ita ce mai mutum uku a baya, uku a tsakiya, ɗaya a gaba, kaga mutum bakwai kenan.
A wasu sassan ƙasar nan irin su yankin arewa maso gabas, ga misali Gombe zuwa Jalingo ta jihar Taraba ko kuma Adamawa da sauran gurare, babbar matsalarsu ita ce rashin hanyar da wasu fasinjoji da direbobi ke korafi a kanta tsawon shekaru. Duk da manyan mutanen da suke fito daga yankin kamar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma mai ci na yanzu Sanata Kashim Shettima, sai kuma mutane irin su Tiwar Ɗanjuma, baya ga ɗimbin ministoci da sanatoci da 'yan majalisar wakilai da ma gwamnoni.
Abin da ya kama daga nan Jalingo, abin da zai kai mu Gombe, wanda ya kamata mu same shi in hanya lafiya lafiya za mu yi bai wuce 3 hours ba ne zai kai ka Gombe. So amma sakamakon lalacewar hanya sai ka samu 6 hours ko 7 hours daga nan zuwa Gombe. So haka kuma abin da ya shafi daga Gombe zuwa Kano, wanda nan ma bai wuce ka samu ka yi tafiyan 4 hours ba, to shi ma sai ka samu wajen 7 hours shi ma kafin ka je Kano. Duk wannan guraren duk gaskiya ba su da kyau. Lalacewan hanyar ma ya sa motocinmu muke samun matsaloli na gyare-gyare, wadda idan hanya ne mai kyau za ka iya yin wata 3, 4 baka yi gyara ba. To amma sakamakon lalacewan hanya baka isa ka tafi daga nan zuwa Kano baka je ka kashe motarka wajen 40,000 ko 30 akan hanya ba. A gyara mana hanyar nan, a kawo mana kamfani mai ƙarfi.
Okay, my name is Happy Tukura, daga birnin Kebbi na fito. A yanayin wannan hanya akwai matsala sosai gaskiya, yanayin gargadan hanya sai a hankali. Don right now ma ban jin daɗi gaskiya, so I find it difficult. A government gaskiya they should try their best, don gaskiya tun da na tashi tun yarinya ina bin hanyar nan almost all the time. It's just the same. A yanzu da ce ma na kusan sufa and still hanya still ba gyara ba, so seek for the government to intervene gaskiya, don in sun yi haka zai yi kyau.
Gaskiya hanya ba ta da kyau ko kaɗan. Rashin daɗin kullum ƙara ƙaruwa yake. Yau in kana tunanin ka je za ka samu sauyi, sai dai ka samu sauyin ba wai ta gyaru ba, sai dai sauyin ta sake lalacewa.
Duk da cewa rashin kyawun hanya na daga cikin dalilan afkuwar haɗari a wasu yankuna, sai dai kuma a lokuta da dama wuta ake zato a makera ashe tana masaka. Domin kuwa duk da yanayin kyawun hanyoyin sufuri da jihar Jigawa ke da su, cikin mako guda kaɗai kusan mutane 50 ƙididdiga ta nuna sun rasa ransu ta sanadin haɗura guda uku zuwa huɗu, wadda bi daga cikin motocin da abin ya shafa taya ce ta fashe musu a duk dai lokacin da direbobin ke tsaka da gudu ɗauke da lodin fasinjoji maza da mata akan hanyarsu ta zuwa bikin suna da aure da kuma sauran matafiya. Ga dai mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Jigawa, Chief Route Commander Yahaya Ibrahim Yahaya.
To, a haɗurra sun faru kusan guda shida zuwa bakwai, amma a cikinsu guda huɗu ne suka fi tsamari, saboda akwai a ranar Alhamis da ta gabata, ranar 25 ga wata kenan, akwai haɗurruka guda biyu da suka faru, kuma wanda ɗaya daga ciki ya ɗauki hankali sosai, wanda ya faru a garin Beguwa kusa da wannan kenan gidan Lage, inda mota ta ɗauko mutum 23, kuma a cikinsu mutane 11 Allah ya musu rasuwa nan take, mutum 12 kuma suka jikkata. Sannan a wannan ranar kuma akwai haɗarin da ya faru shi ma a ƙaramar hukumar Hadejia, inda mutane shida su ma suka rasu. To kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda suna da jan hankali. Sai kuma a yau da muka samu wani haɗarin na yau da ya faru a nan garin Ɗan Masara, wanda shi kuma mutane 20 ne suka zama a cikin wannan haɗari, mutum 17 suka mutu nan take, daga baya kuma mutum da ya ƙarasa a asibiti, wanda mutum 18 kenan suka rasu, mutum biyu kuma suna nan suna karɓar magani a asibiti. A yau ɗin ma kuma akwai wani da ya faru a hanyar Gumel zuwa Kano, inda shi ma rahoton da ya zo min shine mutum bakwai a mutum huɗu Allah ya musu rasuwa a cikin haɗarin da ya faru. Su kaga waɗannan haɗura ne guda huɗu a cikin guda bakwai da suka faru, waɗanda abubuwa ne na dubawa ne, kuma duka ne idan ka duba za ga abin da yake haddasa wani haɗarin abu biyu ne: an yi lodin da ya wuce ka'ida, sannan kuma ana gudun da shi ma ya wuce ka'ida, wanda idan matsala ta faru dalilin wannan lodin gudun kuma sai ya kawo taya ta samu matsala. Kusan da wanda ya faru a gidan nan garin Beguwa da wanda ya faru yau, za ga bayan gudun taya ce take fashewa. Ko a satuttukan baya ma mun yi faɗakarwa a kai, kuma mun ƙarin haske ga su direbobi da masu motoci akan yadda ya kamata su kula da ababen hawansu, musamman taya. Kusan da mun yi wani program ma musamman a wannan gida wanda muka yi magana akan ita tayar, don saboda kusan tayoyin da muke saya abubuwa guda biyu suke faruwa a kai. Akwai da yawan mu masu motoci mukan sayi tsofaffin tayoyi wanda aka yi amfani da su a wata ƙasa aka kama, wato tukumbo kenan, wanda suna da babbar illa. Sannan kuma akwai tayoyin da muke saya, wasu tayoyin za a gansu ba ma an yi su don ƙasa irin tamu da take zafi ba ne, tayoyi ne wanda aka yi su don ƙasashe wanda suke da sanyi, musamman irin arid regions haka. To za ga idan kai kuskuren sayan tayar da aka yi ta don wani yanki aka kawo ta wani yankin, to ita ma duk sabunta za ta baka matsala. Amma babban matsalar da muke fuskanta shine amfani da takumba tires, kuma kullum muna faɗakarwa, muna sake nusar da mutane akan yin amfani da takumba tires ba abu ne mai da zai haifar da ɗa mai ido ba. Har kullum mu dage mu yi amfani da sabuwar taya, duk da ko da a ce sabuwar tayan ta yi tsada, za mu iya mata tanadi na musamman, domin lokacin da kake tuƙi akan mota rayuwarka ta ta'allaka ne da wannan tayar. Ko yaya taya ta fashe, komai zai iya faruwa.
Wasu na mamakin yadda kullum kuna magana akan overloadi da tafiya da watakil tayoyi matattu ko kuma dai waɗanda ba su kamata ba, amma kuma kusan irin motocin da ake gani akan titi kenan, har ma wasu da ake musu lakabi da sama ba iyaka. Watakil me ya faru kuna nan wani abubuwa suke faruwa?
To kasan kusan za mu ce mukan yi muna ƙoƙari sosai, kuma mutanen nan duk shawaran da zaka ba su ba kowa ke ɗauka ba. Abu ɗaya ne kawai suke ji, shine a hukunci, kuma mukan hukunta su. Ko yau ma daga safiyar yau zuwa yamma akwai motoci da muka kama irin waɗannan kusan guda biyar, wanda kuma an yi musu hukuncin da ya dace. Wasu suna nan an bar su sai sun canza tayoyi, wasu sun gyara motarsu. Abin da muke fata shine mutane su sani cewar ba wai muna faɗa musu ne su gyara motocinsu don mun ƙi su ba, ko kuma muna kama su don ba mu son su, a domin su alkinta dukiyarsu ne, kuma mu zamto cewar mun kare rayuwar al'umma daga fadawa cikin irin waɗannan haɗura. So ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kullum za mu ci gaba da faɗakarwa, kuma za mu ci gaba da ɗabbaka ita doka akan duk wanda muka kama da irin wannan laifin. Insha Allah yin hakan da kuma taimakon su al'umma idan za su ba mu gudunmawa a goyon baya a yayin da muke faɗakarwan, so in Allah da za ga wata ran abin nan ya zo ya zama.
A saboda haka ne ma ya shawarci direbobi da fasinjoji su kasance masu kiyaye ka'idojin tuƙi da kuma tsira da rayuwarsu duk lokacin da suka fuskanci akwai ganganci game da tuƙin wani direban da ya ɗauke su. Da haka ne kuma wannan shiri ya kammala, sai Allah ya kai mu mako na gaba da za mu gabatar da shirin kan yadda safarar mutane ke karuwa daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare ta barauniyar hanya, wadda ta sanadin hakan abubuwa da dama ke faruwa masu illoli, kamar yin garkuwa da su da faɗawa karuwanci a ɓangaren mata da sauran munanan.
Kafin wani lokacin, a madadin abokan aiki, musamman Usman Muhammad Nabirtilan da kuma Awal Sabo, sai kuma Khadija Abubakar yayar da abokan aikin da suka taimaka. A madadin su gaba ɗaya nake cewa na bar ku lafiya.